Assalamu alaikum, muna gaida dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuadu Umar. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine qiblafm.com. Nan Qibla FM ba shigowa gaya, wato hujja ne, dalilai masu ƙarfi su ake aiki da su. In baka da shi, abu ya maka wuya. Ina ce jiya mun sha karatu a bakin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi. Jiya gaskiyar magana, Dr. Tauhidi ya fahimtar da mu abin da ake ce ma wakafi, domin da dama mu ba mu fahimci tsarin abin da kyau ba. To ya zo yi bayani karara abin da ake ce ma wakafi, ya kuma nuna kamar akwai, wato yana da need a bar wakafin yadda aka shirya shi, face in an sami mutum da ke da wasu jarabtocin da yake sa ya yi wakafin nan ba da niyyar ya yi shi yadda ya yi shi ba. Ya ce wannan duka bai gan shi ba cikin shanin wakafin Sheikh Albani ba. Ya ce wai mai ilimi ne, ya san abin da yake yin, ya yi shi kuma yadda ya kamata. To amma ta wancan gefe kuma shega iyalan malamin su kuma suna ja da wasu magaganu. To magaganun da suke ja da ci, wasu na gan kamar suna son su ja da wannan wakafin nan da mahaifinsu ya yi, domin shi ya yi. Kuma jiya Dr. Tauhidi sauti ma ya sa duniya aka ji ga muryan malamin nan karara yana magana wakafin yadda yake so a yi. To yanda abin ke tafiya, kamar yadda Dr. Tauhidi da kanshi ya faɗi, ya ce in akwai wani abin da yake ya fi wannan muryan nan da aka ji na mamacin ƙarfi, to wannan shi a bincike wannan, in an bincike shi, in ya tabbata kuma kaman gaskiya ne ya canja wannan abin nan, to wannan lokacin da sha have a conversation wanda za a yi samu wani probability a sassake wani sari. Amma in dai babu, ya ce wai abin nan musulunci wai a bar shi yadda aka shirya shi. Ga wani dan wa zai magana da mu yanzu nan, yana cikin wakilan iyalan Sheikh Albani Zaria. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dan wa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya kake, ya kuma iyali?
Da Allah, ya gwagwarmaya kuma?
Alhamdulillah, muna san muna da magana da ɓangaren kun Allah da ƙarfe 8 na dare, amma kafin mu yi wani guntu magana da kai wannan lokaci, har kafin lokacin tattaunawan, ina son ka gaya ma mutan duniya cikakken sunanka domin su san da wa muke magana.
Sunana Muhammad Buhari As-Salafi. Ina daga cikin masu tsaya ma iyalan Albani akan wannan gwagwarmaya da ake yi akan Darul Hadis da iyalan malam.
Awesome. To, bawan Allah, ina ce jiya kana cikin wanda kuka saulara wato karatu a bakin Dr. Tauhidi on Qibla FM, ko dai baka samu kaji ba?
Da ni aka fara, da ni aka sauka.
Da kai aka fara, da kai aka sauka. To ina ce ka ji bayanin da doctor ya yi game da wakafi, ka ga yanda ya haje komai da komai, ko baka gani ba?
Lallai dakta ya bayani iya bayani a shi iya fahimtar da Allah ya ba shi, ba ma jayayya da wannan. Amma a maganar da dakta ya yi, ya ce min husnul mar'i, min husnul islamu mar'i in tarkuhu ma la ya'ani. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwan shi. Dakta ya kawo wannan magana. Amma kuma sai ga dakta ya shiga cikin maganan kuma yana goyon bayan wasu ɓarayi, bai ji daga wasu ɓarayi ba. Wannan shine tsokacin da zamu yi.
Izaka kuna gan kaman ya yi one sided, amma in ka lura da maganan Dr. Idris jiya, don wa kaman ya saya kan wakafi kawai ne, bai shiga cikin sauran ɓangarorin ba, ko ba haka ba? Ai wannan madalci ne.
Wakafin ma da ya yi bayani, gaskiya bai bayani gamsasshiya ba.
Ku ba ku yarda da bayanin wakafin da yin ba, kuna da wani hujja kenan da za ku nuna kaman zancen wakafin ba haka ba ne?
Insha Allah muna da hujjoji da za mu nuna ma masu sauraron Kibla cewa Lalle hujjar mu ya fi na dakta gamsuwa a cikin littafin Allah da kuma sun.
A dakta bai kawo hujjan shi ba, hujjan Qur'ani ne ya kawo da sunnan manzo Allah. Abe ka kaka ce ya kawo hujjan shi na sunna ne kawo, ko ba haka ba?
Ai shi ne ce ya kawo hujjan da ya kafa, mu ma za mu kawo namu wanda kuma ya fi nashi insha Allah.
Sai sa yanzu in ka duba jiya Dr. Idris Abdulaziz, ka gan cikin adalcin da ya yi da mutan duniya suka gani shine ya buga sauti da aka ji muryar marigayi Sheikh Albani Zaria, inda shi ya nuna yanda yake son wakafin ta kasance, ya kuma ce wa iyalansa, 'ya'yansa bai son su shiga cikin sha'anin Darul Hadis. In suka shiga cikin, koda sun gan zai bata ne, wai su bar shi yanda yake, in suka ki bai yafe musu ba. Wannan sauti kun ji da kunnen ku ko ba ku ji ba?
Sai mun ji da kunnen mu, a gaban mu aka karatun lokacin kuma mun ji da kunnen mu.
A gaban ku aka yi kuma kun ji. To wannan sautin da ya buga nan, kuna da wani hujjan da ya fi wannan ƙarfi?
Muna da hujjoji insha Allah, amma kaɗan daga ciki shine malam ya ce ne bai yadda wani ɗan shi ya zo ya sa baki a cikin Darul Hadisi ba, ma daman bai karatu, bai cikin ɗaliban makarantar. Su kuma yanzu wa'annan yara suna yi ne a matsayinsu na ɗaliban makaranta, ba wai a matsayinsu na 'ya'yan malam Albani ba Zaria ba. Suna ne a matsayinsu na ɗaliban makaranta.
Danwa Mala Sarafi.
Dakta.
Eh, abin da ke cikin ne, tun da ka ce kuna da hujjan da ya fi wannan sautin nan da aka buga inda aka ji muryan marigayin, kuma ku shirya wannan hujjojin nan.
Insha Allah.
Amma bari in baka wani tape nan domin kar ka zo ka taka kaya. Tape nan shine Kagan shi Dr.
Ben taka wai.
Idris bai zo ya yi magana da bakin shi ya ce Sheikh Albani ya faɗi ba fa, ya buga sauti ne aka ji. Sannan ya ce a yi ma shi mamacin na adalci. Kai kuma kuka zo, ba mu son ku zo ku ce muna Albani ya ce ya ce, ku kuma za ku saka muna wani abu mu ji inda ya fada?
Za mu sa ba guda ɗaya ba, ba guda biyu.
To, Allah kai mu. To haka ake so, haka ake so. Kaga hujja kenan, kuma in an ka saka shi a auna. Kaga shi Dr. Idris cikin maganan da ya jiya ma ya ce ma a musulunce ma haka ne, ba ja in aka kawo abin da ya fi wannan ƙarfi, wai dole ne a tabbatar, in an tabbatar gaskiya ne, wai da shi ake aiki. Ka gane ko? Amma wanda shi ya bugan nan ya fito kararan, kuka kawo wanda ya fi wannan kuma ƙarfi, kaga al'umma ma sun yi adalci. Shi yasa Allah karmu ƙarfe 8 na dare ya so mun yi tattaunawa ga da ku. Allah kai mu, mun gode ƙwarai. Masha Allah. Masha Allah. Ta kun ji bawan Allah Malam Asalafi yana cikin wakilan iyalan wato Sheikh Albani Zaria. Allah kai mu ƙarfe 8. Hujja ne fa, evidence ne. Domin ni abin da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mai lakabi Dr. Tauhidi ya buga jiya ya fito karara bakin Sheikh Albani. To wa'annan maganganu da aka ji bakin Sheikh Albani, an ba wanda ya fi shi ƙarfi ko a bai sake maganan nan ba baya fada wannan nan. Duk abin da zaka faɗi duka bai hold, she ka kawo wani abu da zai gwada kamar ya sa wasu changes a bayan wannan maganan nan. Then wannan lokaci na ka gani ka kawo two-sided magana kenan da ya kamata a study. Wannan lokacin nan wanda yake ya zama the most current, da shi ake aiki, da shi ake aiki wanda ya so most current. Ko will ma ne in ka rubuta wani year 2000, shi wani ya samu copy ya je yana samani shi kenan. Ranar da ake neman wannan will shi kawo, shi wani kuma ya kawo wani kayi shi 2023. Wanda zai kawo na 2023 na, in aka authenticate kamar gaskiya ne, nashi nan ya fi ƙarfi wanda aka yi 2000 nan ya fi shi ƙarfi. Da wannan current one nan za a yanke hukunci, da shi za a yi adalcin nan. Shi ne fact nan. Shi yasa ba wani haka haka za a yi ba. An buga na jiya kowa ji, na yau nan kuma a kawo a zo a saka.
A duba abin nan. Allah kar mu ƙarfe 8 live on Cable FM. Suna na Fuad Umar, na ce muku salam.